Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na ce da sannu zai kula ku ai wata rana. Ta ce ai shi ne na ce ma hajiyanmu ta bar tayar da hankalinta, kin san shegiyar matar nan ce wannan buzuwar tashi. Dan su momi sun je gidan kawai sai ta kulle kicin, wai ba za su yi mata girki a gida ba. Kin san muguwa, wai da yunwa za ta hore su kuma. Dan kawai su bar mata gida tunda ba ta ƙaunar ta buɗe ido ta ga 'yan uwan shi sun raɓe shi ko kaɗan. Na ce wannan yayan naku kamar soko yake. A yi mutum ya zauna haka mace tana juya shi. Khadija, kin fa san mutanen nan yadda suke wurin mallake maza. Ai ke da gani kin san ba banza ta bar shi ba, idan mun zo dai ai za mu sha kallo. Dan na san sai an kwasa da ita. Na ce idan haka ne me zai kawo ku ko kuma ba sai ku zauna a gidan abinku ba tunda ba dole ba ne sai an zo ɗin. Ta ce kin san dai haihuwarta kenan na farko a gidan. Shekara 6 da aure sai yanzu ta samu ciki da shi. Ana ta cin duniya. Wani abu da ban sani ba ne na ji ya tsaya min a rai. Na ce ku kuka sani, ni dai idan kin samu lokaci don Allah ki shiga ki duba min jikin 'yar uwata don in san halin da take ciki. Ta ce in sha Allahu zan shiga in duba miki ita. Na ce hala ina ZA take, ko ta fita ne? Ta ce ga ta zaune tana jin mu, wai fushi take da ke. Dariya ne na ce Zainab manya, fushi a kan me? Idan ba ta yi hankali ba. Dariya ne na ce su Zainab manya, fushi a kan me? Idan ba ta yi hankali ba sai na haɗa ta da buzuwar matar yayanku. Ta latsa min ita da kyau. Ta ce ai ƙawarki ce, ga ku kuma zaune a gari guda, wa ya sani ma ko kun ƙulla ne da ita. Dariya ce ta kama ni sai na ji wayar ya mutu, na san kuɗinta sun ƙare ne. Ita Binta ba ta jin ta kira ka ta daɗe kuna hira har sai kuɗinta sun ƙare. Za ta ƙyale mutum, sai kuma tunanin buzuwa ya faɗo min a rai. Tsaki na ja ina faɗin lalle wannan ta kai shi uma. Nan nake ba Maryam labari, muka zauna muka rage mata zunubinta wurin cin namanta. Bayan kwana 4 da dawowar shi cikin dare ana ruwan sama sosai, naƙuda ya taso ma Nafisa gadan-gadan. Da ƙyar ta iya saukowa falo. Hayaniyarsu ne ya tayar da su momi, inda mijin duk ya ruɗe saboda bai taɓa ganin mace tana lebo haka ba. Sai wannan karan. Dan Anty Fati haihuwar da ta yi duk a gida take haihuwar ta baya nan. Ganin ga haihuwar ya zo mata gadan-gadan ba ta ko iya ɗaga ƙafa ba. Ya sa su momi ta zo da sauri gurin tana faɗin ta duka a nan. Shi ko duk ya ruɗe sai faɗi yake momi ku kama ta mu kai ta mu je asibiti. Ta ce ba za ta iya tafiya ba. Iyan bawa ce ta ce don Allah maza su fice su bar su, za su kama ta zuwa waje. Siyan yala ko komai sun kasa iyawa sai yare suke sun ruɗe. Da taimakon iyan bawa da momi ta samu ta haifi ‘yarta a gurin. Kukan yarinyar da ya karaɗe falon ya dawo Da taimakon iyan bawa da momi ta samu ta haifi ‘yarta a gurin. Kukan yarinyar da ya karaɗe falon ya dawo da hankalin waɗanda ke waje suna jiran a fito da ita. Sai da suka gama komai ne suka ce a shigo daga ciki. Momi ta kama ta zuwa sama ɗakinta ta zauna da ita a ciki. Ta ce ta yi wanka sai su je asibiti a duba ta. Shi da ya shigo ɗakin yana kai da ita da yi ma momi sannu da fama. Iyan bawa kuma ta yi wa ‘yar wanka bayan an yanke cibi. Ta fito wanka ya ƙara dawowa duba ta tana zaune tana duban ‘yarta da ta sha kayan sanyi a jikinta tana barci don ruwan zafin da iyan bawa ta gasa ta da shi. Da murmushi ɗauke a fuskar shi yake faɗin baki kwanta kin huta ba har an yi sallah fa. Ta ce yanzun dai zan kwanta. Ya ce ki ɗan kwanta, idan momi ta ɗan huta gari ya haske sai mu je asibiti a duba sai a duba ko. Ta ce ai ko ba mu je da momi ba, ga yan yala nan sai mu tafi da ita. Momi dai za mu da ita, ita da ta san kan komai. Yan yala mai ta sani yanzu? Ai kin ga ranar ɗauko su da na su zo su zauna da mu ko? Ta ce ko ba su zo ba ai haihuwa dai zan yi.
Yau balle ni kaɗai na sha wahala ta ai, ba da wani ba. Ya ce yanzu za ki faɗa haka amma da kike son taimako, ai sunan da kike kira ta taimaka miki. Fuska ta ɗaure da alamar ba ta son magana. Ya miƙe yana faɗin yanzu da sai ki huta kafin gari ya ƙara wayewa mu tafi. Ya fice daga ɗakin. Ranta ne ta ji ya ɓaci ba ta so su sa mata hannu ga al'amarinta ba. Sai ga shi haihuwar ma a hannun su Momi ta yi shi. Ta ja tsaki tana jin haushin 'yan uwanta da suka kasa taimaka mata a wannan lokacin. Ta ja dogon tsaki tana kwanciya tare da turawa 'yar bebinta tsirawa 'yar bebinta idanu tana son gano inda ta yi kama da ubanta. Sai dai dan ƙanƙantar yarinyar bata gane komai ba a gare ta, illa yawan kamar da yarinyar ke yi da ita na zubin buzaye. Shi ko yana shiga ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki yana faɗa musu ƙaruwar da ya samu. A ɓangare na Binta ce ta fara kira na tana shaida min zancen haihuwar wanda ya musu daidai don a ƙarshen sati ta haihu don haka za mu samu damar shigowa wurin suna. Bayan sun gama waya da ita ne na shiga tunani a raina. Maryam na shigowa nake faɗa mata zancen haihuwar matar AA ɗin. Da sauri na ce, wai, ai ni nan da kika gani ba abu kaɗan zai kai ni gidan nan ba sai ya kama dole. Balle idan bai kira ya faɗa min ba ko barka ba zan mai ba. Dariya ta dinga yi wai ko ina kishi ne zai sa ba zan tafi ba. Na ce yanzu idan na ce zan tafi gidan shi ke ba za ki min faɗa ba Maryam? Idan ya samu na yi masa a waya ya gode. A waya ya gode ya watse. Idan ya samu na yi masa a waya ya gode, a watse taro lafiya dai in dai wannan 'yar bariki matar nashi ne, in ba a watse da tsiya ba da 'yan uwan shi. Da nake ba ta labarin da Binta ta bani na hana masu momi dafa abinci a gidan da sauri ta ce, abincin da muka sayo musu kenan fa Khadija. Na ce wa ya sanar mata mara mutuncin mata. Kawai wai kamar momi za ta yi wa rashin mutunci irin haka saboda ta samu guri a wurin shi. Dariyar mummuke Maryam take yi na ce wannan dariyar fa haka kamar wacce ta ga an cuci wani. Ganin ba ta da niyyar dainawa ne ya sa ni banza da ita har ta yi ta gaji ita da kaɗai. Sai bayan kwana 2 ne Yusuf ya kira ni yana faɗa min wai an musu haihuwa. Na ce na ko taya ku murna Allah ya raya ya sa daɗin musulmi ne aka samu. Ya ce amin sai dai baki tambaye ni ko wa ya haihu ba ko da yake ba za ki rasa ji ba a wani wurin. Wa ya san na san ku da zai faɗa min an muku haihuwa. Ni yanzu nake ji a wurinka Allah ya daɗa sa albarka ga abin da aka samu. Amin ya ce tare da godiya kamar shi aka yi wa haihuwar. Ya tambaye ni jikin antina na ce da sauƙi na gode. Muka yi sallama ya kashe wurin. Ci gaba na da karatun da nake yi sai ban gane komai ba a cikin karatun. Yi dai nake yi kawai. Maryam ta shigo dawowarta kenan daga cikin makaranta. Kai da ita nan ina faɗin kin dawo ta amsa min da i tana cire kayan jikinta. Ta ce yanzu na ga abun mamaki a waje zan shigo. Me kika gani? Na tambaya ba tare da na ɗago na kalle ta ba. Ta ce zaranki na gani yanzu ko kallo Me kika gani? Na tambaya ba tare da na ɗago na kalle ta ba. Ta ce zaranki na gani yanzu ko kallo na ba ta ba ta shige napep. Zara fa kika ce yaushe rabon da na sa ta a ido na nima. Yanzu ina ganin ta watsar da zancen karatu ne. Tana abin da ta ga zai fishe ta. Maryam ta ce amma gaskiya ta yi wa kanta tana ganin wannan rayuwar da ta zaɓa shi zai fita Shi zai fidda ita a rayuwarta wata rana. Ba a ce mutum kada ya yadda yake so ba, amma idan za ka yi sai ka yi yadda ya dace. Don kada gaba ka zo ka yi da ka sani. Dan maza mayaudara ne, idan ka haɗu da wanda bai da tsoron Allah. Kin ga kamar wannan mutumin kiɗin ya san ciwon kansa sosai, haka ni ma MS ya san mutunci na, amma kawai dan ka zo karatu sai ka biyo maza suna ɓata ma lokaci bayan su sun gama gina tasu rayuwar a baya. Idan da ba su tsaya sun yi karatun ba, yaushe ne za su zama haka har su samu kuɗin da take kwaɗayi a wurinsu? Wannan tunanin nake yi kika ga ina son rage hulɗa da kowa yanzu. Ta ce Khadija, Allah ya raba mu da wannan halin, ita fa mace ba ta yi sai da ɗa namiji, hakan namiji bai yi sai da mace. Abin da ya sa na ce miki haka don rayuwa ne na taimakawa juna a tsakaninmu da su. To amma idan za ka yi kada ka yi haramtacciya wanda Allah ya hana. Yanzu rayuwar ne ya zo da haka. Sai dai mutum kada ya shagala da ruɗin duniya ya biye wa shaiɗanun maza su kai shi su baro. Tun farko a yadda na san ki da mutumin ki, da mutumin ki ɗan iska ne, na tabbatar tafiyar ku ba zai yi nisa haka ba. Mu gode wa Allah da ya dube mu ya haɗa mu da natsatstsun mutane. Sai kuma mu yi addu'ar Allah ya ƙara kau da shaiɗan a tsakaninmu kowane lokaci. Ni kan har ta bar maganar amma abin ya tsaya min a rai sosai. Sai nake ganin me ma zai hana ni in watsar da kowa yanzu har sai na gama karatu na in fara dating. Yau tun da ya fita a ofis ya rasa gane kanshi. Sai ya fara aiki ya ji baya iya Yau tun da ya fita ofis ya rasa gane kanshi. Sai ya fara aiki ya ji baya iya ƙarasawa ya ajiye. A haka Yusuf ya shigo ya same shi zaune. Ya tasa fayil a gaba sai kallo yake yi. Kallon shi yake tun daga ƙofa har ya ƙaraso, tun bai kai zaune ba yake faɗin, "Lafiya dai ko na ga yanayinka ya canza a lokaci ɗaya?" Ɗan gyara zama yana kama goshin shi ya ce, "Wallahi haka kawai na ji jikina ya mutu." Ya ƙi faɗa mai gaskiyar magana yadda yake jin gaban shi na yawan faɗuwa haka kawai. Kallon shi Yusuf ya ce, "Mu je in sauke ka gida ka ɗan huta, ƙila yawan jigila da baƙi ne ya jawo maka hakan tunda baka saba ba." Shi ya sauke shi a gidan shi, don haka ba a san dawowar shi gidan ba, babu kowa a falon. Sai TV da ke aiki, don haka ya wuce kai tsaye sama inda ɗakunan barcinsu yake. Tun yana hawa yake jin hayaniya na tashi a sama, sai ya ɗauka 'yan barka ne. Har sama suka hau, a step ɗin ƙarshe ya fahimci dariyar wani abu suke. Sai ya ji yana son zuwa ya duba bebin shi kafin ya kwanta. Haba Nafisa, kina bani mamaki. Namiji kamar mijinki zai gagare ki, kin kasa juya shi yadda kike so a hannunki? Ita ko Nafisa sai ta ce, "Ba na kasa juya shi ba ne. Dama cikin nan da ke jikina ne ya hana ni aiwatar da sauran aikina. Amma yanzu tunda na haihu lafiya me za a fasa, sai dai a ɗora a inda na tsaya kawai. Sai na kama shi na mayar da shi marayan dole. Sai abin da na ce kamar mahaifiyar shi zan koma. Duk wa'innan dangin kalan da ke ganin duk sun samu kanshi har za su zo gidan shi su yi yadda ransu ke so, ba za su ga ƙafar sake gigin zuwa ba kuma. Dan kafin su wuce sai na samu sharrin da na ƙulla musu a gidan nan. Sun tafi da baibai. Ai ni kowa ya ci tuwo da ni ya san miya kawai ya sha. Da baya da baya ya koma ɗakin shi, ya koma ya buɗe a hankali ya shiga ya kwanta. Bai taɓa yarda Nafisa za ta iya faɗin magana ba haka, duk da ya san halinta amma bai ɗauka ta kai haka ba. Sai zuwa can dare kamar ko bai ta shigo ɗauka ɗakin ta ji shi a buɗe. Ta sa kai ta shiga kwance ta hango shi rigingine yana tunani. Da sauri ta ƙarasa wurin shi tana faɗin, "Lafiya ka dawo a wannan lokacin?" Ya ce, "Ba na jin daɗin jikina ne na dawo in huta." Ta ce, "Tun ɗazun ka dawo kenan?" Ya ce, "Shigowa ta kenan kika shigo." Sai ta sauke ajiyar zuciya yana lura da ita. Za ta zauna ya ce, "Ki bar ni in huta please, ko zan samu barci jikin nawa ya saki." Hakan ya sa ta miƙe ta fita daga ɗakin, ya bi ta da kallon mamaki. Yana faɗin Allah ya ƙara kare shi daga kaidinta. Ranar ya yi tunani iri-iri a ran shi. Barcin da yake son yi gabaki ɗaya ji yayi ya fice mishi a idon shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.